A yau 6 ga watan 2, wato shekara ta 2026, inda ke kawo muku labarin duniya wanda ya shafi labarin duniya, Najeriya, Sahel, mun inda muke shiga lungu da saƙo domin mu kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi. Wannan da ɗumi-ɗumi ne, ku yi mana like, ku yi mana share, ku yi mana fartaje. A yau muna ɗauke da labarin tarka-tarkar da take faruwa a Nijar ɗin, inda aka ce wai aljanu sun ba wa Tchiani kuɗi, sun ba shi gudunmawa har kimanin a wato sefa 200,000 a tabɗijan. Sai kuma muna ɗauke da ci gaba da yanzu ake ta samu a Nijar ɗin, inda muka ga wani attajiri ya ba da kujeru saboda a ba wa makaranta kujeru guda 100 da kuma tebura guda 100 duk a cikin Nijar ɗin. Za mu kawo muku wannan labari. Labari kuma na gaba shine labarin yadda Amerika ta fito da wata sabuwar takarda take nuna jin kanta ga wato Nijar ɗin a wani harin da aka kai Niamey, inda ita Amerikan ta ce ba ta saba ba sai ta gano waɗanda suka je suka kai wannan harin. To shin wace turka-turkar za a yi ana? Sai kuma muna ɗauke da labari na sabon makircin Emmanuel Macron wanda yake so ya kitsa wa Nijar ɗin a wannan lokaci, saboda har yanzu bai haƙura da Nijar ɗin ba, bai haƙura da tatsarta ba, har muka ga wani ɗan social media, musamman ɗan gwagwarmayan Tchiani, ya fito yana kuka akan wannan abu da Emmanuel Macron yake wa Nijar. Haka sai ku mana share, ku mana like, saboda labaran da za mu iya kawo muku labarai ne sahihai da labaran namu dalla-dalla. A yau ne dai muka tsinci wani murya da take fitowa na sarkin wato aljani na Maraɗi, shi ma ya fito ya ƙaryata wannan program ɗin da muka sa muku na sarkin aljanu ya ba da saifa 200,000, a cewar wato Alhaji Ɗanlami, sarkin wato a sarkin Maraɗi, inda ya yi wannan magana. Yanzu kuma ga Abubakar, shi ma ɗan inna wato na sarkin Gobir, shi ma ya yi magana wadda ta yi saɓani da waccan magana. To yaya magana take? Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wayannan kalamai biyu da suka fito daga sarakunan Gobir na wato ƙasar Nijar ɗin, inda suka yi wayannan magana da kuma suka yi karo da juna, ko kuma a ce sun yi amai sun lashe? So ya abin yake ne? Kai ma menene kake zato, ko kuma menene yake ra'ayinka? Rubuta mana a comment section. A sai labari na gaba, irin alherin da ake samu, wani attajiri ya fito da kujeru wato guda 100 inda ya bawa wata makaranta. Lalle wannan attajiri ya yi ƙoƙari, inda ya fito da tebura da kuma kujeru inda ya bawa makaranta wato ta talakawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya inda gwamnoni suka halarta, musamman ma gwamnan Zinder a wannan lokaci, shine kamar yadda kuke ganin sa ya halarci wannan waje, ya karɓi wa'annan kujeru, ga nan kuma an miƙa su ga inda ya dace. Shine gwamnatoci suke kira, musamman ma a Nijar ɗin, ya kamata masu kuɗi su fito su ma su dinga nuna bajintar su, ba wai kana da kuɗi ba ka dinga ɓoyewa. Wannan ba shi ba ne ba gyaran ƙasa. Yanzu Nijar tana buƙatar irin waɗannan mutanen da za su dinga tallafawa a ko da yaushe, musamman ma ilimi, asibiti da dai sauransu, saboda ba komai ne gwamnati za a ce za a ɗora mata ba. Yanzu gwamnati tana fuskantar abubuwa na ƙalubale da yawa. Su kansu ya kamata masu kuɗi, masu hannu da shuni kenan, su fito su mara wa gwamnati baya saboda ganin an magance wasu abubuwa da yawa. Idan ana yin haka, to Nijar ɗin za ta zama sabuwa, abubuwa za su yi kyau, matasa za su samu aikin yi, yara za su samu ilimi, za a samu lafiya da dai duk sauran abubuwa. A daina barwa gwamnati a ce ita kaɗai ce za ta yi wannan abu. Lallai wannan abun da Alhaji ya yi matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya wadata da wannan makaranta, wato da kujeru 100 da kuma bencina 100, inda ɗalibai za su shiga su zauna ba tare da wani tangarɗa ba, su yi karatun su lami lafiya ƙalau kamar yadda kuke gani. To mai sauraro, menene ra'ayinka a wannan gudunmawa Da wannan mutum ya bayar, wace addu'a za ka yi wa Nijar a wannan lokaci? Inda kai masoyin Nijar ne, za ka so wannan program ɗin namu da muka kawo shi na yau 6 ga wata, kai mana partage ɗinsa, kai mana share ɗinsa, saboda duk al'ummar Nijar waɗanda ma suke a wajen gari su samu wannan labari, saboda labari ne na alheri kuma labari ne na ci gaban ƙasa. Sai kuma Allah hoton mu a gaba shine gwamnatin Amerika ta zo za ta shinshini shin menene yake faruwa a Nijar ɗin, musamman ma AES ɗin, inda muka kawo muku labarin jiya. Idan ba ka je ka ga wannan bidiyon ba, je ka kan shi, yana nan a cikin wannan channel ɗin, inda muka kawo muku labarin AES ɗin tana shirye da wato maganar da Donald Trump ya yi akan cewa ya turo musu doguwar takarda akan cewa yana so ya yi hulɗa da su, wato AES ɗin, wanda ta haɗa da Ibrahim Traore na Burkina Faso da kuma Assimi Goita na shugaban ƙasar Mali, ga kuma Abdurrahman Tchiani, wato shugaban ƙasar Nijar, wanda Donald Trump ɗin, shugaban ƙasar Amurka, ya turo musu da doguwar takarda akan yana so ya ƙulla alaƙa da su, alaƙa mai ɗorewa. Shin menene ra'ayinku akan wannan gwamnatin Amurka ɗin da ta fito take yin irin waɗannan maganganu a yanzu, kuma bacin ita kanta Nijar ɗin yanzu tana ɗarɗar da duk wani wato shugabannin Turawan Yamma da za su zo su nuna musu daɗin baki, su zo su sake rubtawa abin da suka rubta a baya? Yanzu Nijar ɗin tana jin tsoron irin waɗannan abubuwan da za su zo su faru da ita, shi yasa take yin taka tsantsan da irin waɗannan mulki da kuma irin waɗannan maganganu. To tun dai da Trump ya saki wannan takarda, har yanzu ba mu sami wani amsa ba daga shugabannin AES akan cewa sun yi na'am da wannan takardar ko kuma ba su yi ba. To mai sauraro, menene dai ra'ayinka akan wannan rahoto da muke bayarwa na Donald Trump yana so ya shigo AES kuma a ci gaba da hulɗa? Shin me kake ganin zai iya faruwa? Za a samu ɗa mai ido ne ko kuma dai akasin haka? A rubuta mana a comment section, saboda comment ɗin ka zai ba da citta akan wannan rahoto da muke bayarwa a wannan lokaci. Sai kuma rahotonmu na gaba, ba wani rahoto ba ne, rahoto ne da yake ɗaukar hankali na wato Emmanuel Macron, inda har yanzu yake farautar ya zai shirya sabon makirci wato ga ita Nijar ɗin, inda yake shirye-shirye na wani sabon makirci da yake so ya yi wa Nijar ɗin, musamman ma inda muka ji wani labari akan cewa wannan harin da aka kawo wa Nijar na shekaran jiya, wato 28 zuwa 29 na wannan dare, da sa hannunsa a cikin. Sai kuma gashi muka sake samun wani labari cewa har yanzu fa Emmanuel Macron yana ci gaba da son ya samu nasara a kan Nijar ɗin a karo na biyu, wanda muka ga Nijar ɗin ta fatattake shi tun a wannan lokaci da Abdurrahman Tchiani ya karɓi mulki a wannan lokacin. Biyo bayan har yanzu Emmanuel Macron bai haƙura ba, yana so ko ta wani hali dai sai ya dawo Nijar ɗin ya ci gaba da haƙar ma'adanai da sauransu, da dai har yanzu Orano ɗin tana nan ana ta rigima da ita wato a cikin Nijar ɗin. Har yanzu dai ana shari'a, shari'a ce ba a ƙare ba. Sannan shi yasa har yanzu aka ga akwai Orano ɗin har yanzu a cikin Nijar, kuma tana yin aikinta, amma ba yadda take yi ba a da. Yanzu aikinta ya ragu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan Emmanuel Macron, ganin dole sai ya shigo wato Afirka ya yi irin abubuwan da yake so, tunda dai yanzu ma ya shiga Najeriya yana ƙulle-ƙullensa? Menene ra'ayinka? Sai kuma gobe za mu kawo muku labarin wato duniya kamar irin wannan. Za mu haɗa labarai masu inganci mu kawo muku AMD TV Hausa.